Cikin ƙaya, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda suka baro gidan Alhaji Kokina, maganganun tsohuwar ne kawai ke yawo a zuciyar Jawad. Gaba ɗaya ya kasa fahimtar alaƙar batan Alhaji Kokina da kalamanta. Ya rarraba su a jujjuye daban-daban, amma ba sa ba shi ainihin abin da ya dace. Yi guntun tsuki yana ci gaba da shafa gemunsa a hankali yayin da idanuwansa ke kallon hada-hadar jama'ar gari. Daga nan ofis ya koma, inda ya tarar da baƙuwa zaune tana jiransa. Ras da tun da Jawad ya fito a mota ta dasa masa idanu ko kyaftawa ba ta yi, ta sauke nannauyar numfashi lokacin ta ji kamshin turarenta gab da ita. Ta bi shi da kallo tana sake yaba ma kwarjininsa da cikar zati da Allah ya yi masa. Ta san sarai ya ganta, amma ji bayan da ya basar abinsa. Murmushi ta yi ta miƙe tana gyara zaman wuyan rigarta. Ita ma kyakkyawa ce ba laifi, ga ta doguwa masha Allah. Inda take tafiya cikin zafin nama tana juya dukan ilahirin jikinta zai tabbatar maka da ta samu isasshen tirenin wanda ya haɗu da ainihin halittar yanga ta ɗiya mace. Kanta tsaye ta nufi ofis ɗin Jawad, wanda kowa ya san bata da shamaki da hakan. Yana zaune a kujerarsa yayin da wani ke tsaye akan sai yana masa bayani akan aikin da ya saka shi. Har Ras ta zauna bai kalle ta ba, dan idan sana kan wasu takardu ne. Ita ma bata ce komai ba, ta dai zauna tana sauraron su. Sai da wancan ya kai aya sannan Jawad ya dago yana kallon sa da rigitattun idanuwansa da mafi yawan lokuta ke tsorata duk wani mai son kawo masa warki. Aikin ka yayi kyau, sannan yana tafiya daidai. Yanzu dai kafin dare a tabbatar an kamo min ɗan Lawan da yaransa baki ɗayansu. Sannan ita ma kanta kan dabarikin a kamo min ita tare da wiwi ɗin da su ɗan Lawan ɗin ke kai mata ajiya. Oke sa, ya amsa yana mai sara masa. Takardu biyu Jawad ya miƙa masa, ya amsa yana ƙara sara masa sannan ya fice. Lokacin ne Ras ta miƙe ta yi salut ɗin Jawad da ke haɗa takardun da ya baza bisa tebur ɗin waje ɗaya. Fuskar sa ta sake tsukewa alamar babu wasa. A dake ya ce, "Ban sani ba yanzu ko zaki mai da hankalinki ga aikinki ko kuma zaki ci gaba da bata lokacinki akan farautar soyayya." Ido Ras ta lumshe tana sakin murmushi mai sauti. Ta kuma kamewa tare da sara ma Jawad a karo na biyu. "Boss, duk zaɓin da ka bani zan riƙe." Dago ido Jawad ya kalle ta, me kuma ya tuna sai ya saki wani guntun murmushi yana girgiza kansa. Ya jawo durowa ɗin gefen sa ya fiddo bindiga yar ƙarama mai kyau saman tebur ɗin ya ijiye ta, idonsa akan Ras da ita ma kallonsa take ko kyaftawa babu. Ya ɗan bugi bindigar kaɗan sannan ya tura ta gabanta cike da salo. Ita ma cikin nata salon ta ɗauka ta wurwura ta tare da buɗe ta. Babu komai a cikinta, hakan ya saka ta sake kallon Jawad da ya mai da hankalinsa ga latsa kwamfuta ɗin saman tebur ɗin. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Riƙe soyayya a wajen ki tamkar riƙe bindiga ne, babu bullet a cikinta. Kin san ko a gare mu jami'an tsaro san bindigar ba ta da amfani, domin ba bindigar ba ce ƙarfin mu, harsashin cikinta ne, shi ma kuma yana amfani ne idan an samu ƙwarewar iya harbi. Kar ki yarda a karo na biyu ki yi sakaci da damar ki. Jawad akwai mai shi." Hmm, ta faɗa cikin ƙunar zuciya ba tare da ya da ta iya cewa komai ba. Shi ma bai sake ce mata koman ba tsawon lokaci kafin ya miƙe zuwa ga wata kanta ya bi tarin files ɗin cikinta da kallo, da alama dai kwanan wata yake dubawa, har idan sai kai inda yake buƙatar zuwa sannan ya zaro wata takarda mazauni zaunin sa ya dawo fuska a samke miƙa mata. "Ki samu su Jabir da wannan file ɗin, za ku yi magana." "Okay boss," ta faɗa cikin risinawar girmamawa gare shi. Tana amsar fayil ɗin. Sai da ta sake salutu nashi sannan sai ƙoƙarin ficewa. "Jimana," Jawad ya faɗa yana bin Ras da kallo. Jiyowa ce ta kalle sa da ido ya mata nuni da harsasai bullet kusan 10 da ya ɗora a tebur ɗin. Dawowa ta yi da baya ta kwashe tana faɗin, "Thank you boss." Bai ce da ita komai ba, sai ma mai da hankalin sai ya ga kallon kwamfuta har ta fice. Aikin sai ya ci gaba da yi duk da zuciyarsa na tunanin halin da ya bar Shahuda jiya da dare tana bashi tausayi saboda wahalar da cikin yake bata, amma baya son nuna mata hakan ko da a fuska ne. Karfe 4 da wasu mintuna ya fito masallaci ya zarce ofis ɗin boss ɗinsa domin amsa kiransa. Bayan nuna girmamawarsa gare sa ya zauna kamar yadda ya bashi izini. "Je, yaya dai na ji ka shiru, ko akwai matsala ne?" A'a sir, babu wata matsala, aiki yana tafiya daidai a yanzu haka zancen da nake maka insha Allahu kiris ya ma rage. To alhamdulillah, bana son aikin nan ya shige satin nan, dan yanzu haka ma wata ta taso kuma. Kallon su Jawad yi da son jin ko menene, ya ci gaba da kuɗin. Akwai wani mai kayan miya anguwan yan kilishi daga can ƙasan layin, majiya mai ƙarfi ta kawo mana alamar tambaya a kansa saboda gagarumin fashin da aka yi satin baya gidan Alhaji Suleiman Kasim aka ɗora a kan kes ɗin. Sai dai ina ga bai yi wani serious ba sam, ya mafi mai da hankalinsa akan wannan kes ɗin da a yanzu na san kai kama kusa kammala shi.
Ok sir, yanzu me kake son na yi ni a kai? Case ɗin nake so ya dawo hannunka, Jawad. Don waɗannan 'yan fashin bincikenmu ya nuna suna da laifuka masu yawa, amma ba su barin kowace damar da za a gane su ne. Sai yanzu ne muka ɗan samo bakin zaren. Na gane sir. To amma an buɗe ma case ɗin file ne? No, na bar komai a hannunka don bani da shakku a kanka sam. Kai Jawad ya jinjina masa. To amma sir, ko zan iya sanin wanda ya kawo sirrin? Me zai hana je? Murmushi Jawad ya yi don har zuciyarsa yana ƙaunar ogan nasa. Allah ne ya ɗaga darajarsa a hukumar su da kuma ƙoƙarin ogan nasa, don ƙarancin shekarunsa ba su kai a ce yana a kujerar da yake ba a yanzu. Amma saboda manyan ayyukan da Sir Ahmad Barewa ke bashi yake ta samun ci gaba har ta kai yanzu yana cikin jami'an da hukumar 'yan sanda ta DSS ke ji da shi saboda kwazansa da salonsa na aikinsa, duk da kuwa ta wani ɓangaren yana zagaye ne da makiya masu burin ta faɗo sa ƙasa a kullum. Ya daɗe a ofis ɗin suna tattaunawa kafin ya fito. Ke kuwa yaushe ne zaki yi hankali mama na? Hajiya Humaira ta faɗa saboda faɗowa kanta da Shahuda ta yi tana barcinta. Baki Shahuda ta zumbura tana faɗi, ni momi ina da hankali na, wai wace ce a ɗaki na kuma? Baki Hajiya Humaira ta taɓe tana sakkowa daga saman gadon tare da jin tsaki. Yar uwarku ce. Yar uwar mu fa momi, waccan bakar yarinyar ita ɗin faɗiyar kanwar dad ɗinki. Gurguwar nan da kika taɓa ƙonawa da shayi wani zuwa da ta taɓa yi kuna primary lokacin, ko da yake da wuya dai ki tuna ma. Tab, wallahi momi ban manta ba, shine da ta jajibo mana yarta, ita ma gurgurar ce halan ko ɗaya lafiyar ta ras, ita kan mamar ta ta tara su ne ai, shine ya kawo ta nan wai ta yi karatu. Dariya sosai Shahuda take kwasa har da kwanciya, cikin dariya take faɗar, tabɗi, wannan mummunar ce za a yi magatan karatu irin waɗannan ko a makarantar mami suke ganewa to. Amma kuma shine an ma rasa inda za ta zauna sai ɗaki na, ta ƙara maganar da kumbura baki. In ke baki san tsiyar da muka sha akan hakan ba da shi, yanzu dai kar ki ce komai, ki bar mata ɗakin, ke sai a gyara miki na kusa da ni. Dan idan kika ce wani abu akan ta komai zai iya faruwa. Ya ɗauki son duniya ya aza akan ta, wai shi nan mai riƙon amana. Sosai lamarin nan yayi zafi zuciyar Shahuda har da madat ɗinsu wani maganar rashin tarbiyya. Na zata Hajiya Humaira za ta kwaɓe ta, sai na ga kawai ta yi dariya. Tunda ta fita sai ni ma na kasa daurewa na fito falo na zauna kusan awa ɗaya ina wajen zaune, duk damuwa ya rufe ni dan ban san dalilin ta na fita da gudu ba. Anti Amala ta fito daga ɗakin ta cikin figigiyar rigar ta ta bacci wadda kaɗan ta zarta cinyarta. Kallo ɗaya ta yi min ta ja tsaki ta wuce teburin cin abinci. Lamarin ta baya damuna ni kam. Hakan yasa ko sashin da take ban ma kalla ba. Ina zaune a wajen momi da baƙuwar mu suka fito. Na gaida momin cikin girmamawa kamar yadda na saba. Amsawa ta yi ita ma cikin nuna halin ko in kula. Anti Shahuda kan ban ma ishe ta kallo ba, hakan ya tabbatar min ita ma dai ba zan samu karbuwa ba a gare ta kenan. Ban damu ba dan ba yau ne karan farko da na fuskanci hakan ba. Zuwan Anti Shahuda gidan ya dan sake takura ni saboda wulakancin da take min yafi na kowa muni. Ko abu na taba ita ba za ta yi amfani da shi ba, a cewar ta kar na goga ma dan cikin ta muni. Nakan yi murmushi a duk lokacin da na ji furicinta. Ta kai in har tana falo zaune takan ce ba zan zauna ba wallahi, ba na ja da ita, sai na tashi na fita ko na koma ɗaki. Kai da ka zo cin arziki miye naka na zaƙewa? Kwananta 3 a gidan, duk da kuwa tun a daren da ta zo na ji suna tafka bala'i da mijinta a waya akan kwanan nata. Dan na ga tana ta magana a zafafa akan dan ta zo gidansu za ta kwana dole sai ta sanar masa. Da alama ma yanke mata waya yayi kafin ta yi kai zancen ƙarshe, don kuwa sai faman faɗin hello hello take yi. Daga ƙarshe cikin takaici ta jifa da wayar saman kujera tana masifa iya iyawarta akan ya kashe mata waya. Ita ko Anti Amala sai zuga ta take akan wulakancin da yake mata yayi yawa. Ni dai ban ji ƙarshen zancen ba, na shige ɗaki. Dama daga kicin nake na zubo abinci suka zo. Su ko suna a teburin za su ci nasu. Ran Jawad ya ɓaci da ya dawo iskar Shahuda ba ta gida, hakan ne ya saka shi kiranta, amma sai ta sanar masa tana gidansu. Ya tambaye ta da izinin wa, ta hau kansa da masifa, shine kawai ya yanke wayar ba tare da ya gama sauraron ta ba. Sam baya son jin zafinta da yake ya ci gaba da girmama cikin ransa. Don haka ya tashi ya shirin fita, duk da kuwa lokacin ƙarfe 9:30 na dare, kuma dawowarsa gidan kenan ko hutawa bai yi ba. Da kansa ya ja motar don ya ba ma Gimba damar zuwa ya kwanta ya huta. Kansa tsaye gidan dattijuwar nan ya nufa yana bin adres ɗin da su Hafiz suka bashi dalla-dalla. A ƙofar madaidaicin gidan ya tsaye da motar da jin tabbacin nan ne, don kuwa duk abin da aka kwatanta masa a jikin gidan ya gansa. Kashe motar yayi sannan ya fito cikin nuna alamun tsantsar gajiyar da ke tattare da shi. Ya kulle motar amma sai bai fito ba, ya fara ƙoƙarin.
Yin kira cikin ƙaramar wayarsa. Bugu uku aka ɗaga, gana a ƙofar gida, ya faɗa idansa akan murfin gidan. Ban san amsar da aka bashi ba daga can na gade ya kashe wayar yana fitowa a motar. Bindigar sai ya ɗauka ya tura a aljihu, sannan ya rufe murfin motar yana mai kulle ta gaba ɗaya. Da idan nan dattijuwa mai aikin gidan Alhaji Kokina ta fito sanye da lulluɓi. Da hannu ta yi masa nuni alamar su shiga, babu musu ya bi ta. Bayan ya ɗan wawwaiga bayansa ya ga babu alamar kowa a wajen, duk da ma unguwar babu wani isasshen haske saboda rashin wutar lantarki. Gidan ba wani babba ba ne, amma fa ya sha gyara dan fes yake, sannan kuma da gani babu ƙananan yaran da za su bata. Zama yi a farar kujerar robar da ke ijiye a bangon yamma da yake kyautata zaton kicin ne. Ita ma ta zauna a ƙofar kicin din bayan ta kawo masa ti, tamkar ta san yana buƙatar sa a halin yanzu. Godiya ya mata kuwa ya ɗauka yana sha. Ba ni da tabbas, amma ina ji a jikina ka san inda Alhaji yake. Jawad da ke ƙoƙarin kai kofin shayi bakin sa ya dakata yana kallon ta. Leɓen sa na ƙasa ya tura cikin bakin sa yana tsotsa tare da kafe ta da wani kallon nazari na saƙon 5. Sai kuma ya murmushi yana ƙara damƙe kofin shayin da hannu biyu ya kai bakin sa ya kurɓa. Ita ma kallon sa take yi har yanzu, sai dai bata sake cewa komai ba. Jawad ya ci gaba da shan shayin sa kawai, idan sana kallon yadda iska ke kada labulen ɗakin matar. Ya sha kusan rabin kofin shayin sannan ya ijiye yana sauke ajiyar zuciya idansa a kanta. Mama, shekarar ki nawa kina mata aiki? Murmushi dattijuwa ta yi tana kallon sa, yaro na ai mai son kama fara sammako yake yi. Haka ne, Jawad ya faɗa yana shafa kansa cikin murmushi. Me yasa take ɓoye min kanta har yanzu? Ba ni da wannan amsar a zahiri da baɗini. Kansa ya rausayar kawai, idanuwan suna sake rikidewa zuwa ja sosai, sai haɗiyar numfashi yake da zafi, hakan yasa zuciyarsa gudu tare da tsitsinkewa. Mama ta katse masa tunani da faɗin, ta bani sako na baka. Dago kansa ya kalle ta amma bai ce komai ba. Ta ce ka sadaukar, a cikin hakan akwai alamar tambaya, idan ka bi diddigi zaka fahimta. Zan yi biyayya, sai dai zan cutu kuma, shi yasa na zo maka da maganin hakan. Miƙewa Jawad ya yana kallon agogon hannunsa, ina sauraron ki dan lokaci na ƙwararre ne. Kar ka damu, ni ma komai ina yin sa ne da ƙa'ida. Iya ruwa fidda kai, amaryar Alhaji ce mafitarka. Jawad ya juyo yana kallon dattijuwa, hannuwansa duka a cikin wandon jins ɗinsa. Menene nata burin? Kisa da mallakar abin da ya tara. Kansa ya jinjina yana murmushi, a hankali ya furta, abin burgewa. Kallonsa mama ta yi tana murmushi ita ma. Takowa ya dawo gabanta yana ɗan jingina da bango. Ya ce shine kika ji a ranar da kika faɗi kenan. Cikin sauke numfashi mama ta ce kusan haka yaro na, sai dai tsoron ya gauraye ne da cin amanar aure kuma da makusancinsa. Hannu ɗaya Jawad ya ciro a aljihu yana mai shafa fuskarsa. Idan babu kuskure a hasashe na, auren manufa ta yi da haɗin kan ƙanin sake na. Da haɗin kan ƙanin sake na. Hasashen ka yana kan daidai, kamar yadda su kuma ka ruguza musu nasa a ranar da Alhaji zai dawo daga tafiya shi da ita. Zan samu dukkanin bayanan. Kwarai kuwa, har ma da wanda baka tambaya ba. Ta yi maganar tana kunce kullun haɓar zaninta ta ciro wani ɗan abu ta miƙa masa. Amsa yana sauke numfashi, na gode ƙwarai da gaske mama, a sanar mata ina buƙata matuƙa. Sannan ke kuma yaushe aikin ki zai kare a gidan? Ito ina da zaɓi biyu ne, sannan dama ɗaya kacal a koda yaushe za a iya nema na a rasa. Shikenan ni zan wuce, a daren yau zan kulla bakin zaren. Kariyar Allah ta tabbata a gare ka tare da rahamarsa a kowane lokaci. Amin ya rabbi mama, na gode sosai. Da safe Yazid zai dawo gida. Murmushi kawai ta masa, shi kuma ya fara tako cike da kasala ya fice daga gidan. Buɗe motar sai ya shiga, sannan ya rufe kan sai ya buɗe hannunsa da ke rumtsa da abin da mama ta bashi. Idanu ya tsira masa yana kallo kusan mintuna 3, sannan ya ijiye yana tada motar ya fice daga unguwar. Tuki yake amma hankalinsa kashi 60 baya a wajen. Gefen titi ya samu jikin wani kemis ya yi fakin motar. Ya cire babbar wayarsa a caji ya danna kiran Jabir. Bugu ɗaya ya ɗauka, sai dai yanda ya ji muryarsa ya bashi tabbacin ya fara barci ne. Barci kake? Jawad ya faɗa a ƙasan makoshi. Daga can Jabir ya ce wallahi ko barci ne ya fiye ni a falo ma. Yaya kana ofis ne? Ito ba dai a ciki ba, amma ina akan aiki ne. Ina sa Aliyu? Duk gasu muna a tare. Yau ku kasance cikin shiri, yanzu ni ma zan iso. Bai jira amsar Jabir ba ya yanke wayar. Ras ya kira, ita ma bugu ɗaya ta ɗauka, ko gaisuwar ta bai saurara ba ya fara faɗin. Yanzu nan ki kira namban da na baki ranar, ki kira ta da wayar da na baki, ki sanar mata ta zo bayan kamfanin robobi na Kwanar Gulbi ta same ki. Wannan wayar ta ƙawarta ce wadda Wannan wayar ta ƙawarta ce wadda suke haɗa komai, don haka za ta zo da sauri. To amma boss, kana ganin za ta zo a daren nan? Tsawa ya daka mata wadda ta saka ta firgita har tana neman yadda wayar da ta yi nasarar damƙe ta da sauri tana faɗin, "Sorry boss." Tsaki mai ƙarfi Jawad ya ja yana katsa kiran, dama zuciyarsa a saman makoshi take sosai. Motar ya tare ya ja da uban gudu zuwa gidansa da su Aliyu ke ciki. Shigowarsa falon ya sa su miƙewa su duka cikin girmamawa. Hannu ya ɗaga musu kawai ya wuce ɗakin da ke cikin falon. Mintuna kamar 3 sai gashi ya fito da mace da shekarunta ba za su gaza 32 ba. Dukansu sun san da zamanta, don haka ba su wani damu ba. Jawad ya ciro waya a aljihunsa ya danne danne ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana kallon sa a yanayin tsoro-tsoro. "Bariki, bariki, ki kira namban nan ki sanar masa kina tare da Alhaji Kokino. Yanzun nan ta zo bayan kamfanin robobi na Kwanar Gulbi ta same ki kuma yanzun nan." Bakinta ta tafe tana kallon Jawad ɗin. "Yallaɓai, to me yasa zan yi hakan bayan ka sani na sani Alhaji baya tare da ni?" Bindiga ya ɗora mata a saman kai ba tare da ya ce komai ba. Take jikinta ya fara mazari, ta shiga ƙoƙarin yin abin da ya ce. Ya ce, "Ki tabbatar muryar ki ta fita normal, babu gargada a cikinta." Zufar da ta fara jika goshinta ta goge tana haɗiye yawu da ƙyar ta saka wayar akan kunnenta. Duk yanda Jawad ya shaida mata haka ta yi. Su dai su Hafiz suna tsaye suna kallon su. Duk da sun kasa gane kan abokin nasu tun da bai musu bayanin komai ba. Bayan ta kammala wayar, Jawad ya maida bindigar sa aljihu yana kallon sa Hafiz. "Zan bar ta tare da ku, nan da mintuna 20 zan iya kiran ku, za ku zo bayan kamfanin ku ma ku same ni." A tare suka jinjina masa kawuna ya fice da hanzarinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.